Mahaifina ne ya bada wasiyar a aurar da ni tun ma kafin ya rasu. Daman tun can akwai magana aurar da Rahama Sadau wanda za a yi tun ma kafin mahaifin Rahama Sadau ya rasu, wanda mahaifin Rahama Sadau shi ya bada wannan wasiya tun ma kafin ya rasu. Wata tattaunawa da aka yi da 'yan uwan Rahama Sadau sun bayyana cewa mahaifinsu ne ya bada wasiyar a aurar da Rahama Sadau tun kafin ya rasu, wanda yayan Rahama Sadau ɗin shi ya faɗi wannan magana da bakinsa. Bugu da ƙari, ba ma iya Rahama Sadau ba, da ma sauran 'yan uwanta mata wayanda suke a gidansu. Mahaifin nasu ya bada wasiyar cewa a aurar da su ga baki ɗayansu ko da bayan ya rasu ne. Aiko aka yi, inda aka fara cika wannan wasiya da mahaifin Rahama Sadau ɗin ya bari, inda aka fara ta kan ita jaruma Rahama Sadau, wanda yanzu a haka aka yi aurenta. Aƙalla kwana 4 kenan yanzu da auren Rahama Sadau. Kwata-kwata mutane ba su kawo cewa Rahama Sadau za ta yi aure a kwana-kwanan nan ba dai. Duba da cewa yanzu ne ma tauraruwarta take haskawa, wanda Rahama Sadau yanzu a haka ba ma iya harkar fina-finan Hausa take yi ba, tana yin harkar fina-finanta ne international. To kwatsam sai kuma aka ji sanarwa cewa ita Rahama Sadau ɗin an ɗaura aurenta tare da angonta Ibrahim Garba. Da fara dai mutane sun musanta wannan magana na auren ita Rahama Sadau ɗin, wanda mutane da dama suke cewa sai sun ji daga bakin ita Rahama Sadau ɗin ko kuma na kusa da ita sannan za su tabbatar. Wanda nan take kuwa 'yan uwanta suka fito suka faɗi gaskiyar abin, inda suka bayyana cewa tabbas an ɗaura auren Rahama Sadau a garin Kaduna, kuma aure ne wanda aka ɗaura shi akan tafarkin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi dai aure abu ne wanda mutum ya kamata ya kula da abubuwan da shari'a ta shir'anta a kansa. Saboda haka akwai abubuwan da ita Rahama Sadau ya kamata ta kula da shi, duba da cewa yanzu ta yi aure. Fatanmu da addu'armu shine Allah ya zaunar da ita a gidan mijinta lafiya, domin duk duniya babu abin da ya kai aure daɗi idan har Allah ya haɗa ka da miji na gari, idan Allah ya haɗa ka da abokin zama na gari. Duk wasu ƙalubalen da zaka ga mutum ya shiga bayan ya yi aure, to wataƙila ya yi rashin sa'a ne na samun abokin zama na gari, wala mace wala namiji. Amma in dai har addu'arka ta karɓu, Allah ya haɗa ka da mace ta gari, ko kuma Allah ya haɗa ki da namiji na gari, zaka ga cewa duk duniya babu abin da ya kai aure daɗi. Wani ma zaka ga yana tunanin cewa da ma ya sani tuntuni ya auren, bai ɓata lokacinsa wajen shekarunsa sun ja ba. Ta wani fannin kuma zaka ga cewa wani kuma gani yake yi shi da ma bai yi auren baki ɗaya ba, bayan musgunawa da kuma wahala da yake sha a wajen matarsa ko kuma take sha a wajen mijinta. To duk wanda ya tsinci kansa a cikin irin wannan ƙalubalen, addu'a zai ci gaba da yi domin Allah ya fitar da shi daga halin da yake ciki, ko kuma ya canja mai abokin zama ga baki ɗaya, ko kuma ya gyara masa abokin zaman halayyarsa da duk wasu abubuwa wanda yake yi marasa kyau. Amma tabbas idan kai rashin sa'ar abokin zama, sai ka ji cewa ga baki ɗaya duniyar ma ba ta yi maka daɗi ko kaɗan, domin abokin zaman naka da zai share maka hawaye, wani lokacin shi zaka ga cewa yana musguna maka ko kuma yana bakanta maka. Saboda haka muna fatan Allah ya haɗa kowa da abokin zama na gari, wanda kuma Allah ya haɗa shi da wani wanda kuma baya jin daɗin zamansa, Allah ya canza zuciyarsa ya zamanto suna zaman lafiya a tsakaninsu. To daman ita rayuwar zama haka take, zo mu zauna ne kuma zo mu saba. Ga wayanda suke son yi wa ita Rahama Sadau ɗin nasiha game da aure, za ku iya rubuta mana ra'ayinku a comment section. Wataƙila ita amarya Rahama Sadau za ta iya ganin wannan saƙo naku kuma ta yi amfani da shi.